Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Kabir, ya kamata a kira mutanen kan mu ji halin da ake ciki. Ƙasar tun jiya muka tura su asibiti ba labari. Idan matsala aka samu gwanda mu sani, amma a ce ba amma ba labari.
Wallahi tun jiya nake kiran suna kasa samun su. Kuna ganin saboda kar a samu matsala a nan na kwana. Ko gida ban je ba.
Duk da haka dai ya kamata a ƙara kiran birnin nan don mu san halin da ake ciki, ba ma zauna mu ta zaman jira ba, ba mu san abin da ke faruwa ba.
Ka lura mai zamba, ka waiwayo duba, ba ka saduda ba ko kwadai ba ka ji canji ba. Tarbiyya ce babba.
Wayar ta sama a kashe take.
Sun karɓa, waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba. Da masu
To gaskiya in ba matsala aka samu ba, ya kamata a ce mun samu sakamako.
ku daina yin ba ku samu 'yanci batun da ba ku kama tsani ba.
Ce aiki tun jiya. Idan an samu matsala ne, in an tsallake plan A to sai mu shiga plan B.
Kabir, tashi za ka koma asibitin nan ka je ka gano wace wani ake toya ne a can.
Ai da a ce sun yi nasara, da duk inda nake wallahi za a kira ni a sanar da ni. Saboda tuwaye shaƙiƙinsa. Kai ma ka san inda wani abu ya faru mai faruwa da ni za a fara kira a sanar. Amma tun da ka ji shiru, lallai akwai abu mara daɗi.
Ka lura mai zamba, ka waiwayo
Ko ma me ya faru ya zama dole mu sani sai mu yi bincike.
Gaskiya ne, in dai akan Adamu Baita ne babu gudu ba ja da baya. Haka za mu yi ta kunna masa wuta. In ya kashe waccan mu kunna wannan, in ya kashe waccan mu kunna wannan, har sai mun ga bayansa mun kai shi ƙasa.
Kabir, wannan yaƙin naka ne, ta yaka muke yi. Idan an yi nasara, ka sani kai kake da ganima mai tsoka. Da ka zama ba naka ba ne.
Ba matsala. Bari in je in samu, ina zuwa. Duk yadda ake ciki za ku ji ni. Za ku ji ni.
Ka lura mai zamba, ka waiwayo duba, ba ka sani.
Alhaji Tahir, yaron nan fa ya fara karaya. Ka duba ka ga dukkanin gwiwoyinsa sun yi sanyi fa.
Ba shi kaɗai ba, hamu ma mu ta yi sanyi. Duk abin da muke kai kansu ne ƙarfin hali ne. Amma wannan mutum sai ka ce ifritu, an yi ka mutu kaƙi. Abin ya fara ban tsoro.
Amma ka haifar da bara Alhaji Tahir da baka faɗa irin wannan magana a gaban Kabir ba. Dan yadda na fahimce shi kamar irin suke jira furta irin wannan maganar ya ce ya jinye kayan faɗin nan ba zai iya ba.
To ban da abinka, ya za mu faɗa a gabansa? Shi da muke so mu yi masa ingaza mai kan turuwa. Muna faɗa mu sai mu zame.
Alhaji baka da dawa.
Iyalina, iyalina.
Tsawon wani lokaci ka kai kana sata?
Labai, wallahi ni ba ɓarawo ba ne.
Kai, za ka gaya min gaskiya ko sai na sa an kai ka sallan tambaye ka?
Gaskiya nake faɗa maka, ni ban taɓa sata ba, ni ba ɓarawo ba ne.
Ok, kai ba ɓarawo ba ne. Ina ka samu agogon miliyan 1?
Dama.
Ina ka samu agogon da ka kai kasuwa za ka sayar?
Gaskiya nake faɗa maka yallaɓai. Kyautar sa haka bani.
Ok, ba za ka gaya mana gaskiya ba ko?
Wallahi gaskiya nake faɗa maka. Kyautar sa haka bani.
Kyautar sa haka baka, waye baka?
Wani mutum ne ya bani.
Ok, wani ne ya baka. Waye wanda ya baka kuma a ina yake?
Awal, ka san kai amini na ne tun muna yara. Kuma ba wani abin da zan gani wanda zai cutar da kai face na gaya maka gaskiya, haka ne?
Gaskiya ne, haka ne.
Sannan kuma duk abin da na san zai cutar da kai dole in gaya maka kafin kowa ya sani.
Gaskiya ne.
To ina filayen nan na wajen railway ɗin nan can in ka wuce Army base ɗin nan. To ka san filayen mutane sun daɗe suna jiran a fara yankawa su siya. To albishirinka.
Goro.
Jiya an fara sai da filayen nan da an yayyanka su kuɗi-kuɗi. Akwai wani mutum ɗan sari ne sai da ya sai wajen guda 20. Wallahi a take aka ninka mai riba, ya ce ba yanzu zai siyar ba.
To amma nawa aka yi wa wajen farashi? Don saboda ni ka san idan suka yi tsada fa gaskiya ni ba zan sa kuɗi na a wajen nan ba.
To ai ka kwantar da hankalinka, filayen gurin suna da sauƙi. Kaga akwai full ploti, akwai rabi, sannan akwai kwata. Ya danganta daga wanda kake so ka siya saboda kuɗi kuɗi ne.
Ok, to amma yanzu yaushe kake da lokaci sai mu je ka nuna mun gani?
A'a, haba Awwal, wani maganan sa lokaci? Kai da na ce maka guraren nan ana wawa a kansu, ai bai kamata mu jira ka ce wani a sa lokaci ba.
To shikenan, bari in shiga yanzu in ɗauko ɗan mukulli sai mu tafi.
Da Allah kai sauri.
Okay.
Kafa na kafanka.
Okay.
Kai sauri ka fito da Allah sai mu tafi.
Okay.
Iyali na iyali ba amsa ba su'ali. Faɗar zance jawabi idan da akwai dalili. Iyali na
Ina yaron nan da aka samu da agogo a hannu?
Eh yawa, yaran nan ya aka yi ne kun faɗaɗa bincike? Ya yi muku bayani?
Gaskiya a dai yadda na yake tunanin wannan agogon Alhaji Adamu ne.
Adamu?
Eh, Alhaji Adamu.
Alhaji Adamu kuma?
Alhaji Adamu Baita.
Ah, wa Alhaji Adamu Baita?
Haka.
Mai kamfanin shinkafa?
Eh, shi.
To me ya haɗa yaran nan da Alhaji Baita?
A yadda na fahimta, shi kansa yaron bai san matsayin Alhaji Adamu Baita ba. Ka san kwanan sun yi hatsari har an tsince shi a wani ƙauye.
Wallahi haka lokacin muke ta jira ɗaya ɗin cewa wai ai ya accident ake cewa ma ya mutu.
Yawwa, to yaron shi yake mana bayani akan cewa shi da babansa mahaifinsa su suka tsince shi a bakin ruwa. Har suka yi treating ɗinsa. So bayan ya jinya ne zai zo ya tafi, a tunanina nake ganin ya ɗauki agogon nan ya ba wa shi wannan yaron. Shi kuma wannan yaron rashin sanin value na agogon ya ɗauka ya zo zai sai da shi a cikin kasuwa.
To amma kar wannan abin kana ji ya zama cewa iya abin da za a tsaya kenan, sai an faɗaɗa bincike. Kaga yaran nan, wallahi ba abin yadda bane.
Ai oga, DPO da kansa ma ya ce zai yi tattaki ya je har gidan Alhaji Adamu.
That is good. Kaji
Akan ya je ya confirming agogon nan shi he ba su.
Wannan shi ne superior officer Ka san superior officer. Ƙwarai da gaske.
Thank you, sir.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Accountant.
Yallaɓai.
Abin da ya sa na kira ka, ina so dama mu ɗan yi wata magana ne. Ina so a tura kuɗi cikin wani account. Ba na so ya wuce nan da awa ɗaya.
Yallaɓai, kamar nawa kake so a tura?
Ba yawa, naira miliyan 70 ne kawai nake so a tura.
Yallaɓai, kana ganin ba za a samu wata matsala ba? Naira miliyan 70 fa. Bayan a baya akwai kuɗaɗen da muka ciccire sun kai naira miliyan 300.
Da kuɗi ne a gidan ko babu kuɗi a gidan?
Akwai kuɗi yallaɓai, amma cire-ciren yayi yawa. Ina jin tsoron kar wani abu ya biyo baya a zo a samu matsala.
Accountant kenan. Accountant. To wace matsala za a samu? Kana jin tsoron Adamu ya dawo?
Yallaɓai, dole mu yi taka tsantsan domin zai iya kafa kwamitin bincike akan kuɗaɗen da aka cire. Idan ya ji abin da aka yi da kuɗaɗen nan bai shafi kamfani ba, to zai iya ɗaukan babban mataki.
Accountant kenan. Abin da nake so ka gane, har yanzu fa ni ne MD. Eh, ka kwantar da hankalinka. Adamu da kake gani a tafin hannuna yake. Kana ta jin tsoro, kana rawar jiki, kana fargaba, ai ba wani abu ba ne. Ai ba wani abu ba ne. Karkari fa Adamu abin da zai iya yi shine ya ce duk mutanen da na ɗauka ya kore su. To ya kore ku sai me? Gani idan na ɗauki maƙudan kuɗi na baku ka je kuka rayu, bai fi wannan salarin da suke baku ba. Kwantar da hankalinka, babu wani. Sai Adamu ma da ya dawo, ka gan shi ya dawo kan kujera ne? Ai bai dawo ba. Ba mamaki ma yanzu waje za a yi da shi, a je a duba lafiyarsa. Muna gurin kake tunanin wannan zai yi?
To shi kenan yallaɓai, a wane account ɗin kake so a sa kuɗin?
You are now talking. Da za ka mai da kanka ba gidaje kana shirme, shine fa dalilin da yasa na mai da kai accountant, don makashe mu binne ni da kai mutumi.
Gaskiya ne. Ai yallaɓai kar ka damu. Ai ni ina tare da kai.
Zan tura Zan tura ma account ɗin yanzu yanzu.
kowane lokaci. To shikenan.
Ka lura mai zamba, ka waiwayo duba, ba ka saduda ba ko kwane ba ka ji canji ba. Tarbiyya ce babba, waɗansu sun karɓa.
Kaga ko kashe ni za a yi ba zan faɗa ba Allah.
Ba za ka faɗa ba?
Allah ko kashe ni za a yi ba zan faɗa ba.
Bar dai kake kowa.
Ashe ka san sunan.
Kaga ɗakin da ka fito, ɗaki ne da yake da tarihi. Babu wani wanda yake tunanin shi jan wuya ne ko ya kai yanda yake tunani, wanda ba mu samu abin da muke nema a gurinsa ba yayin da muka saka shi a wancan ɗakin.
To ni ne zan karya tarihin. Ba zan faɗa ba.
Shawara ta ta ƙarshe a gare ka, ina so ka sanar da ni su waye suka tura ka ka kashe Adamu Baita a asibiti.
Bari in gaya ma da Hausa inda za ka fi ji yaren da ka fi gane. Ba za a faɗa ba.
Officers, ku fitar min da shi.
Ba ka haɗa da wannan mutum, ka haɗa da wannan mutum. Ah, zan gaya ma. Zan gaya ma. Kar ka haɗa da shi. Ni magana ta fahimta zan yi magana. Ni da kai, ni da kai, ni da kai.
Ni da kai zan gaya ma.
An zo gurin kenan.
A ranka daɗe, ga wayar.
An sa sim ɗin?
An saka sim ɗin gaba ɗaya. Sun ma gashi ma na gari sun hau.
To masha
Eh, sun hau. Dama huɗu ce mun zai fara, kuma gashi nan ma na ga ya hau.
Okay. Eh kam gashi nan.
Zahiri.
Sakonnin ma yanzu gashi sun fara shigowa.
Insha Allah.
Eh.
Kyan hali zane ga mai fahimta ne.
Lura kowanne ne bai wuce jidali
Accountant,
Ranka daɗe.
ba.
Garin ya wa'annan kuɗaɗen suka fita daga cikin account ɗin kamfani ba tare da masaniyata ba?
Kuɗaɗe kuma ranka daɗe. Wallahi ban da masaniya akan wannan lamarin.
Ta yaya za ka ce min baka da masaniya? Kana a matsayin sukutun chief accountant na wannan kamfanin, ta yaya za ka ce baka da masaniya wa'annan kuɗaɗen? Kalli fa manaja.
Wallahi ranka daɗe, ba ni da masaniya akan wannan cire kuɗaɗen. Halin da ake ciki ma yanzu ba ni ba ne chief accountant.
Me kake nufi?
Haka ne ranka daɗe.
To ga manaja ne.
An sallame shi daga aiki.
What?
An kore shi daga aiki ranka daɗe. Baya cikin kamfanin.
Haba manaja. Ta yaya za a yi a kore shi wa'annan abubuwan suna faruwa kana nan amma ka bar su su riƙa faruwa haka?
Ranka daɗe, duba da irin yanayin da muka ɗauko ka muka dawo da kai, yasa ba zan iya fidda komai in gaya maka ba. Ina so ka samu nutsuwa, ka samu lafiya sosai a jikinka, sai in zo in maka bayanin abubuwan da suke faruwa ranka daɗe. Eh.
Amma manaja, ka san da cewar kai ne amintaccen gidan nan, sannan kuma a kamfani babu duk wani sirrin kamfani, ka fi kowa sanin sirrin kamfanin nan. Ta yaya za a yi ka bari a cire wannan manyan kuɗaɗe haka, manyan kuɗaɗe? Ka san nan ko aka cire gashi.
Ranka daɗe, haka ne tabbas abin da ka faɗa. Duk sirrin ka faɗin nan ba abin da ban sani ba. Amma a halin da ake ciki ai yanzu ranka daɗe, ba ni ne manajan kamfanin nan ba ranka daɗe.
Kamar ya ba kai ne manajan kamfani ba?
Ni ma an sallame ni daga aiki.
Kai ma ɗin?
Ƙwarai ko ranka daɗe. Wato ranka daɗe, abun ne.
Wallahi shi yasa ga ranka daɗe duka muke rufe wannan abubuwan, muna so sai ka samu lafiya ne ranka daɗe. Kai haƙuri. Damuwar mu Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya ranka daɗe.
Allah kwantar da hankalinka ranka daɗe, kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka, kai haƙuri.
Me yasa Uncle Kabir zai mun haka?
Kada Kai haƙuri.
Kai haƙuri ranka daɗe. Kai haƙuri.
Ina so ka tada hankalinka ranka daɗe, kai haƙuri.
Shi yake manne.
Yawa. Malam Mansur. Malam Mansur abokin Malam Manir.
A sai kai da wajen namu?
To, ba dole mu tuna da ku ba, tunda an yanka filaye mu ba a kira mu an gaya mana ba.
Raina hankali gaya masu ya.
A'a. To, na ji ba siya zan yi ba. Ko da ba ni da kuɗi ai ina da wayanda zan kawo kuma su siya.
To kana da su ne?
Au, to haka ka ce? To ga abokina na zo da shi. Ya zo ne ya duba filaye kuma siya zai yi, a yi masa sauƙi kwashe-kwashe ya kwashe.
Amma kai dai baka da kirki. Tun jiya ana sai da filayen, ka san kana da mai siya ba kawo ba sai yanzu. Malam barka dai.
Barka dai.
Malam, da gaske filin ake so a siya ko dai ka ko wannan mara kirkin ne dan ba shi da kirki?
A haba, da gaske ne filin za a siya.
Guda ɗaya ake so wadda za a gina ko kuma dai na sari kake nema?
Ya danganta da yadda aka yi filin farashi. Idan na ji da sauƙi zan siya da yawa.
Gaba an yanka su 100 by 100, za mu iya zagayawa da kai ka dudduba duk wanda kake so. Idan da yawa kake so za mu bar maka su 750 50, amma in dai ɗaya ne gaskiyarsa miliyan 1 ne.
Guda 20 nake so. Ka san ni ma na ji filin yana da sauƙi ne saboda sari nake so in yi, shi yasa nake so in siya.
Abokina, baran gaya ma gaskiya. Ai ko yanzu ka siya filayen nan, zuwa nan gaba za ka mai da kuɗinka adadin yadda ka siya yanzu. Balle kuma ka kai su zuwa nan da wata ɗaya ko wani lokaci mai tsayi. Na tabbatar sai ka ninka kuɗinka akan yadda ka siya yanzu.
To ni ma daman sauƙin hakan na gani, shi yasa nake so in siya.
Guda 20 kace kake so ko?
Eh.
A ina ga wanda suka rage 27 ne.
27 ne.
To me zai hana ka siye su kawai? Sai mu maka sauƙi.
Kwashe kwashe.
Na siya.
Na siyar maka.
Ko kufa, ni haka nake son ciniki ba ɓata lokaci. Kwashe-kwashe kawai a buga a kwashe.
To yanzu lissafin cash ne ko kuma transfer ne?
A ai ka san yanzu cash ɗin nan akwai wahala. Transfer kawai za a yi muku.
Alhaji, ina ga ka bashi company account sai ya sa mana.
Eh.
To ba matsala, in dai wannan ne.
To, Nazifi.
Na'am.
Kai ne shaida.
Ai waɗannan da ka gansu baka da wani damuwa, waɗannan abokaina ne.
To masha Allah.
Ba kes, duk lokacin ma da kuka gama a nutse ya zo ofis za mu bashi takardu.
An riga an gama komai.
Ba mu account number.
00.
Ka san wannan agogon?
Ofisa. Ofisa, wannan ai agogona ne da na ba wani yaro kyautarsa. Ina ku same shi?
Yaron da ka ba agogon a ina yake? Me sunan shi?
Eh to, sunan yaron Kallamu. Kuma na bashi shine a wani ƙauye lokacin da na yi tafiya kuma na samu accident. So ƙauyen da na shiga, ko in ce aka kai ni, mahaifin yaron shine mai magani a garin. Don haka a gidansa na zauna har na samu lafiya kafin na dawo gida.
Gaskiya ne. Bayanin da yaron ya mana ya yi daidai da wanda ka yi.
Yawwa, to amma ofisa, to amma ya aka yi agogon ya zo hannunku?
An kama yaron lokacin da ya kai agogon kasuwa zai je sayar. To wanda zai sayi agogon sai ya suspecting, sai ya kira mu police a station, muka zo muka kama shi.
Okay. To yanzu ina yaron yake kenan?
Yanzu yaron yana hannunmu a station.
Well, to abinda za a yi, officer, ina ganin tunda har kun tabbatar da cewar yaron nan, ko in ce na tabbatar muku ba ɓarawo ba ne, ina ganin a sake shi. In ya so za ma ku iya kawo shi nan. In kuka kawo shi nan, sai ni kuma in samu kuɗi sai in sa shi a hanya ya koma gidansu.
Za mu sake shi based on bayanin da ka mana. Amma za ka riƙe agogon a hannunka.
Ya, to wannan ba zai zama matsala ba. It's okay. Insha Allah. Na gode, thank you so much. Na gode sosai. Kallamu kallamu.
Alhaji.
Me yasa kake son siyar da agogon da na baka?
Alhaji, wayata ce ta lalace, kuma nake so in canza wata.
Shine ka taho birni domin ka siyar da agogon ko? To da fatan dai ka nemi izinin mahaifinka kafin ka taho.
Gaskiya bai sani ba.
Bai sani ba. Ka gani? Kallamu, wannan shine dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama ka. Saboda ka bijirewa maganar mahaifinka. Wataƙila ma bai san ma ka taho ba.
Bai sani ba, na faɗa masa dan sayar, ya ce na bari, na sake faɗa masa ya ce a'a. Ni kuma ina buƙatar kuɗi.
Ka gani? Kallamu, wannan tahowar da kai ya kamata ka sani inda a ce wani abu ya faru da kai akan hanya, ka sani shi fa za a fara kira a sanar da shi domin ya zo ya ceci rayuwarka. Ka san da haka?
Haka ne.
So ba daidai ba ne ba duk lokacin da iyayenmu suka ce ba sa son ka yi abu, ka haƙura da shi, domin ko ka yi ba zai zame maka alkhairi ba.
Gaskiya ne.
Anyway, yanzu ni mu yi ciniki, nawa za a sayar min da agogon?
Alhaji, a ba da duk abin da ya samu.
To ai shi yasa na ce ni ciniki nake so ni. Ai agogo naka ne.
Alhaji, ka ba da 50,000.
50,000. Lallai kallon baka san kuɗin agogo ba. To wannan agogon gaskiya ni kuma na siye shi miliyan 1.
Alhaji, miliyan 1?
Ƙwarai kuwa, miliyan 1.
Alhaji, ta yi yawa, a rage.
A rage?
Eh.
A wala ba abin da za a rage. Abin da za a yi shine a cikin kuɗin zan sa a siya maka wayar da tafi taka tsada. Sannan kuma za a baka wasu 'yan kuɗaɗen ka tafi da su ƙauyen ku ka je ka kai gida. Haka zalika zan saka ragowar kuɗin kuma a buɗe maka account, sai a zuba maka 'yan kuɗaɗen a ciki. Duk lokacin da kake buƙatar kuɗi sai ka tafi gurin da ake cire kuɗi, kawai ka cire 'yan kuɗinka. Haka yayi?
Alhaji, na gode.
A ba sai ka sunkuya ba, ba sai ka bari mana. Eh, kalla mu namu.
Alhaji, na gode.
Yanzu abin da nake so da kai, mun gama wannan chapter. Yanzu abin da zai faru, ka ci abinci. Idan ka ci abinci ka nutsu, in ya so sai mu ga me ya kamata a yi abin da yake na gaba insha Allah. Eh, mu ci abinci, bismillah.
To Alhaji.
Kallamu kallamu.
Alhaji.
Bismillah. Inda kai hakan nan kawai Akan wai agogo kana son ka canza wayar ka sai ka taho birni. Yanzu da wani abu ya faru da kai, wa gari ya waya? Shi sa magana bin maganar iyaye tana da matuƙar muhimmanci. Da Allah a yi ƙoƙari ko gaba a kiyayewa haka.
In Allah da.
Yawwa, kallon a ci abinci, ga tufa nan, ga kankana nan, ga mangwaro nan, da abin da kake so za ka iya ci.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka gode rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya, duniya mafi ta hankali. Ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.